Mami Natti ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Ashrim da matarsa Sara suka haɗu a makaranta ba tare da sun san cewa su mata da miji ba ne, domin kuwa ba su san juna a gida ba. Za mu ci gaba a episode 3. Minal ta ce, "Anti, yaya ya ce ki zo ya miki treatment ɗin gurin." "No Minal, ba fa wani ciwo ba ne sosai, ki bar shi kawai." "Haba anti, kin ga fa yadda kika zubar da jini." "Eh, na gani Minal, zai daina." Mami ce ta shigo, ganin jinin na zuba yasa ta ɗan ji ba daɗi. Gashi kuma Sara ta ƙi zuwa. "Sister, je ki karɓo in mata treating ɗin." Da sauri ta fito, a hanya suka haɗu, ga box ɗin a hannun shi sai waya yake. "Bros, kawo, kai fa muke jira." Kashe wayar yayi, "Mu je please, duk kin bikin ta da hankalinki. Anti Sara, ke ɗin ta yaya kika yanke haka?" "Wallahi kawai ina yanka albasa kawai na yanke da hannuna." "Eyya anti, ki dinga kula please." Murmushi tai kawai. Wai yau mami ce take ce mata wani tayi a hankali? Turo ƙofar Milad ta yi da box ɗin a hannunta, Ashrim yana bayanta. Da sauri mami ta karɓa ta fara wankewa, shi kuma ya tsaya a bakin ƙofa. Kallon bayanta yake kamar ya san wannan kayan. To a ina ma? Oh, yarinyar da ta mai rashin kunya. No, ba ma zai yiwu ba a ce ita bace. But in ita ce fa, bari in ga. Takawa yayi zuwa inda suke, kafin ya ƙarasa wayar shi ta fara ringing. Ɗauka yayi ya fice yana amsa call ɗin. Part ɗin shi ya koma, bayan ya gama wayar tsaki ya ja tare da faɗin, "Bari in ga part na wancan yarinyar." Direct part ɗinta ya nufa. Ita kuwa bayan sun gama treatment ɗin gurin suka ci gaba da aikin su. Falo ya shiga, sai ƙamshi ne yake tashi ta ko ina, ga lemon a center table. Taɓa baki yayi ya ta buɗe ɗakin ta ya nufa, jakarta akan gado sai laptop ɗinta da ke caji a socket. Ɗauka ya kunna, Allah yayi ba password. Kafin ya gama search ya miƙe ya nufi drawer ɗinta, hotuna ya gani na 'yan gidansu. Kallo yayi ta yi yana murmushi kawai. Laptop ɗin har ta gama search hotonta ya bayyana a screen ɗin laptop ɗin. Yana gama kallon hotunan ya ajiye ya zo gurin laptop ɗin. Ko ta kan hoton ma bai bi ba ya fara binciken shi. Fim ya gani kala-kala kuma duk sun mai. Ɗaukar laptop ɗin yayi gaba ɗaya ya tafi part ɗin shi da ita. "Anti, in zaki wuce ki kai wa box ɗin shi." "To" kawai ta ce. Haka suka yi ta yi har suka gama wajen ƙarfe 3:30. Part ɗinta ta wuce da box ɗin ta yi wanka. Kallon ɗakin take kamar an shigo mata. To waye zai shigo miki ɗaki? Ta haɗe baki ta yi sai da ta yi sallah sannan ta ɗauki first aid box ɗin ta nufi part ɗin shi. Sallama take a falo amma shiru, tsaki ta ja, juyawar da za ta yi ta ga wata laptop kamar tata kuma guda biyu ne a gun, an yi connecting ɗinsu. Kallon laptop ɗin take, da sauri ta ajiye box ɗin ta koma part ɗinta. Duba gun laptop ɗin ta yi, ba ita ba labarinta. Tana fita shi kuma ya dawo daga masallaci. Yana shiga ya ga first aid box nashi, ɗauka yayi ya nufi ɗakin shi. To ta ma aka yi ta shigo part ɗina, har ya shigo part ɗina zai ɗauka min laptop ɗina, kuma ni ina son na yi amfani da kayana. A to why not na je na ɗauko kayana kawai, zai zo ya ɗauki kayan mutane. To amma kika san me zai yi da ita? Haka kawai ba zai ɗaukar miki abu ba. Ki ba shi lokaci mana. Duk a zuciya take wannan maganar. Bari kawai in bar shi yanzu, in na je ma sai fa ya ce wani abun nake nema. Amma gaskiya in bai kawo min ba kafin in yi bacci ba, gaskiya da matsala. Haka ta yi ta surutun ta ita ɗaya. Shi kuwa bayan ya gama abin da zai yi ya kashe laptop ɗin tare da faɗin anjima zai kai mata. Ƙarfe 9 ya nufi part ɗin mom ɗin shi don yi wa Dad sannu da dawowa. A falo ya tadda su amma Sara ba ta nan. "Dad, sannu da dawowa. Yauwa son, ya iyali?" Murmushi ya tare da faɗin, "Lafiya ƙalau." "To ya ba ku taho tare ba?" "Eh, na barta tana abu ne." "Ya za ka barta ita kaɗai? Je ka taho da ita. Sannan kuma gobe ina son za mu yi magana da kai." "Okay Dad." Haba Alhaji. Sai ka ce yarinya, ka ce an barta ita kaɗai. Ita bata san hanya ba ne kawai ka dinga takurawa yaro na. Kallon ta yayi, "Lallai Liba, ki sa a ranki haka ‘'ya'yanki za su dinga wa mijinsu magana da ba biyayya, sannan kuma a gaban kowa. Allah Liba, ki canza hali. Halinki ba mai kyau ba ne. Na san inda yaranki aka kai can da ba za a musu haka ba. Amma ke kina abu kamar mara tunani." Ganin zancen na manya ne ya sa su Minal tashi. Haka yayi ta mata faɗa ba tare da ƙara cewa komai ba. Shi kuwa Ashirin part ɗin shi ya nufa, ya ɗauko laptop ɗin sannan ya shiga part ɗinta. Ɗakin ta ya wuce direct, ba kowa sai ƙarar ruwa da yake ji. Ajiye laptop ɗin yayi yana kalle-kalle. Ganin ya daɗe bata fito ba yasa ya rubuta mata short note. "Hi, Dad yana son ganin ki, ya ce ina nake.
In ya ce ina nake, ki ce na yi baƙo. Bye. Ajiyewa ya fice abin shi. Fitar shi da mintuna ta fito daga toilet ɗin. Ganin laptop ɗin ta yi akan gado da leta, ɗauka ta yi ta karanta. Wai hai, ba ma sallama. Gaskiya wannan mutumin da gyara sosai kuwa. Bayan ta gama shirinta ta fito ta nufi part na su mom ɗin. Ya ga fitowar ta, dama so yake ya ga ko za ta ga saƙon shi. Da sallama ta shiga, "Ina wuni Dad, ina wuni Mom?" Da fara'a ya amsa, ita ko Mom ko kallo bata ishe ta ba. "Sara, ina fatan komai lafiya, kina samun kulawa a gun mijinki ko?" "Eh Dad, ba komai, muna zaune lafiya." "To Allah ya muku albarka." "Amin Dad. Sannan kuma ki sake haƙuri, kin ga har yanzu ba ku koma gidanku ba. Yanzu an ajiye ki a gidan surukai. Kar ki damu, da ya gama za ku tare, zan mishi magana." "La Dad, ba komai, ni zaman nan ɗin ma ya fi mun." "A'a, gara dai a ce mutum yana gidan shi. Shikenan, za ki iya tafiya." "Okay, sai da safen ku." Washe gari suna dining sun gama breakfast. Lokacin wajen ƙarfe 10 Sara ta tafi school. Abubakar, wato ina ma zancen gidanka ka ƙi jina ko? Na ce ka ƙarasa gidanka ka tare ka ƙi ko? "Wallahi Dad na kusa, nan ba da daɗewa ba zan gama komai sai mu tare." "Ni dai na baka nan da wata ɗaya, Allah in baka ƙarasa ba za ka fuskanci ɓacin raina." "Insha Allahu Dad. Ni zan wuce gun aiki, a dawo lafiya." "Amin." Lecture suke sosai, kowa ya yi shiru yana fuskantar lecture ɗin wanda lecturer Kabir ke musu, close friend na Ashrim ne. Sai 12 suka fito. Har office na Ashrim Kabir ya je. "Wato aboki kaya da ni ko?" "A ni na isa gashi kuwa. To ya gida? Dan sai dai in ce ya gida saboda ka ƙi yin aure." Murmushi Ashrim ya yi kawai, "Gida ƙalau, ai aure kuma na kusa yin sa insha Allah." "To Allah ya kai mu." "Amin." Haka suka yi ta firan duniya. Su Sara ne zaune suna hutawa before a shiga wata lecture ɗin. Hanifa ke magana. "Sara, wai ya kuka yi jiya da wancan malamin?" "Rashin mutunci ya mun, sannan ya ja mun kunne wai dan zan tafi ban bashi haƙuri ba, shine wai ya ce na taɓa yin ciwon hauka kuma bani da tarbiyya." Zaro ido Hanifa ta yi, "Allah ki kiyaye wannan mutumin. Insha Allah ba zan ƙara bari wani abin ya haɗa mu ba. Wancan ɗin ma tsautsayi ne." Haki da ke zaune tana chatting sai yanzu ta yi magana. "Sara, kin san matsalar ki? Yana da girman kai. Kamata yayi da kika mai laifi ki bashi haƙuri, saboda duk rashin mutuncin mutum kika ce yi haƙuri ko bai haƙura ba zai ladab. Amma fa ke ba haka kike ba, kuma a matsayinsa na malamin ki bai dace ki mai haka ba." Murmushi ta yi, "Insha Allah zan gyara kuma zan je in bashi haƙuri. Amma wallahi ni ba wai girman kai ba ne." Murmushi Haki ta yi, ta ji daɗi sosai da ta ɗauki shawararta. Haka suka zauna har suka shiga lecture ta gaba, sai wajen ƙarfe 3 suka koma gida. Direct part ɗinta ta wuce ta watsa ruwa, sannan ta yi jollof na shinkafa saboda ita take son ci yau. Bayan ta huta ta nufi part ɗin mom. Da gudu Minal ta rungume ta, "Anti, WAEC ɗinmu ya fito." "Wow, da gani an yi dace sosai ma kuwa. Duk A1, wow, Allah ya mata albarka." Zama ta yi tana gaida mom, yau da sakin fuska ta amsa, haka suka yi ta ɗan fira, daga baya ta miƙe ta fice. Mom ce da Ashrim a ɗaki, "Son, magana zami." "Okay Mom, ina jinki." "Son, ni fa ina son ganin jikokina." Murmushi yayi, "To yanzu Mom, me kike son a yi?" "Aure nake son ka yi." "Aure Mom?" "Shikenan, kar ki damu, kafin in gama gidana zan yi aure. Na baki dama ki nemo min wacce zan aura." Murmushin jin daɗi ta yi, "Shikenan, akwai 'yar wata ƙawata, zan mata magana." Miƙewa ya tare da faɗin, "As you wish, Mom." Yau sati 2 da fara zuwa school, kai ya ɗauki zafi inda Ashram ke yin rashin mutuncinsa. Yau Laraba, sauri take za ta tafi lectures. Ashram ne zai musu lecture, kuma in ka makara baya bari a shiga. Lokacin da ta fito shi kuma har ya kama hanya. Sharp sharp ta yi wasu mom sallama, da gudu take a mota, amma me, tana zuwa bakin titi wata katuwar mota ce ta faɗa hanya. Kamar ta yi koma haka ta koma wajen mintuna 50 sannan aka samu aka matsar da motar. Shi kuwa Ashrim ganin ba ta zo ba ya ce test kuma da exam zai haɗa. Hankalin su Hanifa ya tashi sosai, sai leƙe suke, wayarta kuma a kashe. Question ya rubuta mai sauƙi sosai, suna cikin yi ta ƙaraso bakin hall ɗin ta tsayawa ta yi. Shi kuwa ko kallon ta bai yi ba ma, haka ta yi tsaye har aka gama test ɗin aka yi submitting. Ganin haka hankalinta ya tashi, ta gefenta ya wuce abin shi. Da sauri Haki suka zo inda take. "Sara, lafiya kika makara?" Nan ta faɗa musu. Walla duk ta cika mata ido. Ta san dole ta samu carry over a nashi subject ɗin. Haki ce ta yi magana, "Sara, ki je ki bashi haƙuri, in kin yi sa'a ya haƙura ki tashi.
No Haki, zan fanshe a exam. What? Wai ke me yake damun ki? Ki je ki gwada. Da ƙyar ta yarda ta nufi office ɗin shi. Sallama ta yi ta shiga. Ko kallon ta bai ba. Sir, dama zuwa ne in baka haƙuri akan abin da na maka a baya. I'm sorry, sir. Taɓe baki yayi, "No problem. Amma yau na yi test and you lose, saboda haka kin san dole ki samu carry over a subject ɗina." Murmushi ta yi, "No sir, zan fanshe a exam." Da sauri ya ɗago, lallai yarinyar nan bata san question ɗin shi ba ne har take faɗa with full confidence za ta fanshe a exam. Murmushi yayi, "Okay, let's see. Thank you, sir." Tana faɗan haka ta fice. Ran shi ya ɓaci, wai za ta fanshe a exam, wato bata damu ba. Da sauri suka ƙara gunta, ya aka yi? Ya amince zai miki? Murmushi ta kuma kun san halin mutum ba shi da kirki. Kawai ku rabu da shi, insha Allah zan samu a exam. Dukka suka ce amin. Wasa-wasa har sun yi wata da fara school, amma bata taɓa haɗuwa da Ashirin a gida ba. Saɓani kuwa sun sha yin shi. Yau suna falo a zaune duk ɗinsu, amma Sara na part ɗinta tana karatu don an kusa fara musu test. Son, dama akan maganar da muka taɓa yi ne. Gyara zama yayi, wacce magana, mom? Oh, ka manta kenan. To auren da zaka yi na ƴar ƙawata, na ma ƙawata magana, kuma wani satin za su kawo mana ziyara don ka gansu. Yarinyar a school ɗinku take, ta kusa kammalawa. Inda ta fara magana ya ji wani iri, amma ba yadda zai yi, dole ya amince da wannan zaɓin da mahaifiyar shi ta mai. Kuma ga wani tashin hankali, mahaifin shi zai amince kuwa? Son, baka ce komai ba. Mom, as you wish, ba matsala, Allah ya kawo su. Amma mom, kina ganin Dad zai amince kuwa? Tsaki ta ja, dole ya amince, ka bar komai a hannuna. Okay mom. Minal kam haushi ne ya tarar mata, cikin ɓacin rai ta bar part ɗin ta nufi part ɗin Sara. Ita ma mami bata ce komai ba, amma ya za a ce wai yarinyar ita za ta kawo mana ziyara kamar ba mace ba? Ba kuwa sallama ta shiga part ɗin, ita kuma tana falo ta dage karatu take. Sai ganin ta yi Minal ta yi rai a ɓace. Murmushi ta yi, wa ya ɓata a twin ɗin mom rai ne? Hawaye ta fara, hakan ya sa Sara gyara zama. Subhanallah. Me ke faruwa? Da ƙyar ta samu ta daina hawaye sannan ta fara magana, Anti, ba mom ba ce wai ta nemo wa bros mata? Wai ya ƙara aure? Abin ya ba Sara dariya amma ta danne, akan wannan za ta dinga wani hawaye. So Minal, me abin kuka a cikin nan ba da abinki? Ya halatta yayanki ya yi auri mata har huɗu. To me, ai ba a kaina aka fara ba. Da sauri ta ƙara gun Sara. Anti, ko dai ke ta daban ce? Kowace mace na da kishi, amma ke ban gani a idonki ba. Anti, kina lafiya kuwa? Sosai ta yi dariya mai isar ta, sannan daga baya ta tsagaita. Minal, gaskiya zan faɗa miki, har ga Allah ban ji wani kishi ba, saboda ba son yayanki nake ba, kuma shi ma ba so na yake ba. Ke in faɗa miki ma, har yau ban taɓa sanin ya kamannin yayanki yake ba. Kin ga bai damu da ni ba, bai damu da ya zo ya ga lafiyata ba. To dan me ni kuma zan damu? Ki kwantar da hankalinki Minal, Allah ya sa hakan ne fa alkhairi. Anti, in canka daidai yau wata 1 da sati 2 da auren ku, amma ki ce min baki taɓa ganin bros ba? How comes? Zaunar da ita Sara ta yi, Minal, wannan amana na baki, dalilin da yasa na faɗa miki ma kawai dan na ga kin damu da ni, kina so na, shi yasa na ga mun zama ɗaya. So please, this will be secret. Shikenan anti, amma wallahi karki yadda bros ya ƙara aure. Allah karki yadda. To kawai ta ce mata, ta ci gaba da abin da take yi. Bayan Dad ya dawo ne mom ke sanar masa, kallon rashin hankali ya yi mata. Wai Liba, me ke damun ki? Tsakani da Allah in ki aka wa haka zaki ji daɗi? Auren yaran na yaushe aka yi, amma ki ce wai aure zai yi, da wanne ido zan kalli iyayenta? Haba Alhaji. Ka fa san yaran nan biyayya ya muku ya auren zaɓin ku. Amma yanzu tunda ya ce ga wanda yake so, a mai uzuri mana. Tsaki ya ja. Wallahi in kin ga na amince sai dai dalili. Waya ya ɗauka ya kira Ashirin ɗin. Ba a fi minti 5 ba ya shigo, gaida Dad ɗin shi yayi. Abubakar, aure zaka ƙara ko? To Allah in kaga an yi auren nan to da amincewar Sara ne. Muddin ta ƙi, to wallahi ba za ka yi auren nan ba. Ina fatan ka fahimta. Ran shi ya ɓaci, ya za a yi zai aure a ce sai da amincewar wata banza? Wannan ai ba abu ba ne mai kyau. Jiya ran shi ya ƙara ɓaci. Dad ne ya ƙwala mami kira, da sauri ta fito. Je ki kira min antinku. To Dad. Ɗaki ya same ta ta yi shirin bacci. Tara wajen ƙarfe 9 lokacin. Anti, Dad yana kiran ki. Ji ta yi gabanta ya faɗi. Hijab ta sa ta ɗauki wayarta suka nufi part ɗin. Ji ta yi gabanta na faɗuwa sosai. Da sallama suka shiga, gaida Dad ta yi ta zauna ɗan nesa da Ashirin. Dad ne ya fara magana, Sara, Mijinki na son ƙara aure. Ya faɗa miki ko ya kuma kin amince? Murmushi ta yi, eh Dad ya faɗa min zai ƙara aure kuma na amince. Da sauri ya juyo yana kallon ta, daidai lokacin ita ma ta ɗago. Zaro ido suka yi a tare, ba wanda ya ƙara cewa ƙala. Hakan yasa Dad yake kallon su da mamaki, suna kallon juna kamar ba su san juna ba. Dad ne ya yi magana, lafiya? Akwai abin da kuke ɓoye mu ko? Da sauri suka juya gun Dad. Gaba ɗayansu sun shiga damuwa. Sara, kar ki ɓoye mu wani abu, ki faɗa min gaskiya. Shiru ta yi, ita hankalinta ma baya gun shi, she is shocked. Kallonta Dad yake, ya so ya fahimci wani abu amma kuma da ya yi shiru. Sara, kina ji na kuwa? Da sauri ta ɗago, eh Dad. Sara, kar ki cuci kanki, in kin san ba ki son auren nan wallahi ba za a yi ba. Dududu wata ɗaya da yin auren ku. Allah ba komai Dad, shikenan, Allah ya miki albarka. Kai kuma ya muka yi da kai? Zancen koma a gidanka. Eh Dad, na kammala komai, ina ganin kawai a bari sai su tare in an yi auren. Kallon banza ya watsa mai, sai an yi aure? Ai kuwa kayi kaɗan. Kallon Sara yayi, kin amince sai an yi ko kuma zaki koma before a yi auren? A'a Dad, zan koma before auren. Kallon ta Ashram yayi, ya galla mata harara. Dan fashi bai wani kammala ba. Tsaki mom ta ja, ni dai ban taɓa ganin abu irin wannan ba. A ce wai abu sai an ta biye ta kuma ba za a tambayi mai abun ba. Tsaki Dad ya ja, za ku iya tafiya. Da sauri Sara ta miƙe ta nufi part ɗinta. Sai sauri take abinta, yana biye da ita a baya. Tsaki ya ja, jibi ta yadda take sauri kamar wata mota. A falo ta zauna, ta ya ma za a yi haka ta faru? Wai sa ne mijinta kuma malaminta kuma yayanta? Ok, dama ya san ni matar shi ce shi yasa yake min rashin mutunci dan baya so na. Tsaki ta ja. Ni ɗin ma ai ba son shi nake ba ai. Yana shiga part ɗin shi yayi wanka sannan yayi shirin bacci, dan shi har yanzu bai yadda ita ce matar shi ba. Kawai gani yake gizo take mai. Ta ya ma za a yi a ce ita ce matar shi? Yarinyar da farkon haɗuwarsa rashin kunya ta fara mai? Yarinyar da baya so sannan kuma a ce ita ce matar shi, kuma daɗin daɗawa mahaifin shi ya fi fifita ta akan shi? Sai abin da ta ce shi za a yi. Tsaki ya ja tare da ƙara jan bargo. Amma ba komai. Washe gari ya kama Sunday ne, saboda haka bata tashi da wuri ba. Sai wajen ƙarfe 11 ta yi wanka ta sa kayanta. Ta nufi part ɗin su mom. Mom ce kawai a falo, su Minal na kicin. Ina kwana mom? Lafiya ƙalau. Zauna za mu yi magana. Ba musu ta zauna. Sara, na san zai bai son bai wani faɗa miki zai yi aure ba, kawai da kin faɗa ne. Na ji daɗin abin da kika yi, sannan kuma ni ba wai don komai nake son ya ƙara aure ba, sai don gaskiya bana son a ce son ɗina ɗa ɗaya zai haifa. Cikin rashin fahimta ta kalle ta, eh kin san ku jinin ku ɗa ɗaya kuke haifa. Uwarki ma ita kaɗai aka haifa, sannan ga kike ma ke ɗaya ce. Saboda ni gaskiya bana son ɗana ya haifi ɗa ɗaya. Murmushin takaici ta yi, ko shin wannan matar ta manta da ɗayan ma wasu ba su samu ba? Oho mata, Allah ya shirya, kuma insha Allah ni ba ma zan zauna da ɗanta ba. Mom ce ta dawo da ita daga tunaninta, ina fatan wannan ba zai sa ki ji haushi ba. Ba komai bam, Allah ya mana jagora, amin. Sannan kuma ran Laraba amarya za ta kawo min ziyara, saboda haka ki shirya tarba dan ke za ki aikin komai. In ma kina da lectures ranar sai dai ki haƙura. Ina fatan kin gane. Eh mom, okay za ki iya tafiya. Tana miƙewa wayarta ta fara ringing. My mom ta gani, waje ta fita sannan ta ɗauka. Hello mom, ina kwana? Lafiya ƙalau Sara, shine ko ɗan neman mu ba kya yi? Ko wato kin yi aure ko? La mom, wallahi ba haka ba ne. To ya gida, ya mijin naki? Lafiya ƙalau. Sara, sai kina haƙuri ba, na san ba wani jin daɗin zaman wannan gidan kike ba. Ba komai mom, aure ma zai yi. Eh dad ɗin shi ya faɗa mana. Da ya ƙi faɗa wai yana ganin bai dace ba. Ke dai kawai ki ci gaba da yin biyayya. Insha Allah mom. To sai an jima. To mom, ki gaida baba. Kashe wayar ta yi tana murmushi, tana juyowa ta gan shi a bayanta. Ya wani harɗa hannaye. Sai da gabanta ya faɗi, ya sa fararen kaya komai fari, fuskar a haɗe kamar wani wanda ba zai yi dariya ba. Ta gefen shi ta zo wucewa ya saurin sa hannu. Kallon shi ta yi, taɓa baki ya yi tare da nuna mata kujerar gurin alamar ta zauna. Ba musu ta zauna, shi ma zaman ya yi, sai da ya ɗauki wajen mintuna 10 yana kallon ta bai ce ƙala ba. Ita kuwa banda tsaki ba abin da take yi a ranta. A hankali ya fara magana kamar yadda wato dama ke rashin kunyar da kike mun a makaranta don kin san ni mijinki ne kuma yayanki ko? Shine kike wani fasa kai ko?
Ai sai yanzu na gane. Sannan kuma jiya na ce sai an yi aure zan tare a sabon gidana. Kin ce ba haka ba ko? Da kyau, to ina son ki je ki faɗa Dad kin janye, sannan kuma ki ɗauka wannan tarewar ba wani jin daɗi ta zaki ba. Ina fatan kin gane. Murmushi ta yi tare da faɗin, "Pardon, dan wallahi duk ban ji me kace ba." Da sauri ya kalle ta, ji yake kamar ya shaƙo ta. Tsaki ya ja tare da miƙewa ya bar gurin. Ita ma haka. Kicin ta je gun su Minal suka ci gaba da aiki. "Anti Sara, ki shirya za mu je supermarket da ya Ashirin." "No, ku je kawai, ni ba zan je ba." "Ai kuwa Dad ya ce dole ki je." "Okay, shikenan." Haka suka gama aiki, sai wajen 12 suka gama. Part ɗinta ta nufa ta sake wanka. Yana garden. Dad ya kira shi, ya kira "Ka kira min Sara ku zo tare." "To" kawai ya ce tare da miƙewa ya nufi part ɗin matar. Laptop ɗinta a falo da littafin jotting ɗinta na makaranta. Zama ya kusa da laptop ɗin, hotonta ne a kai. Taɓa baki ya yi tare da faɗin, "Ta yi kyau." Jotting book ɗin ya ɗauka yana dubawa, kowane subject da nashi, saboda book ɗin babba ne. Haka yayi ta duba har ya je gun subject ɗin shi. Dubawa yake komai ta rubuta. Tunowa da sanda ta ce za ta fanshi a exam yayi, wani ƙayataccen murmushi yayi. Ya tattara gaba ɗaya gun jotting ɗin ya yage. Daidai lokacin ta fito, ta tsaya tana kallon ikon Allah. Hankalinta ya tashi sosai, da sauri ta ƙarasa tana kallon shi, shi ma kallon nata yayi. "Lafiya ka yaga min littafi?" Ki buɗe. Allah ba ma duka na yaga ba. Miƙewa ya tare da faɗin, "Dad yana kiran mu." Ban ta ɓata rai. "Ai kina da ƙarfi, ko kuma in kin cika ke mara kunya ce, in na ajiye ki je ki ɗauka." Yana kaiwa nan ya fice. Tsaye ta yi, zuciyarta banda ya fashe ba abun da take, ranta ya ɓaci sosai. Hawaye ne suka fara zayya a face ɗinta. Wayarta ce ta fara ringing. Haiki ta gani. "Hello sister, ya kike?" "Lafiya ƙalau sister. Please sister, gobe ki zo min da jotting book ɗinki na Sir Ash." "Okay, ya na ji muryarki haka?" "Ba komai, sai mun haɗu goben." "Okay, bye." Hijab ɗin da ta ɗauko a ɗaki ta wuce part na mom, duk kuwa yana zaune. Da sallama ta shiga. "Ina wuni Dad?" "Lafiya ƙalau daughter." Gyaran murya yayi. "Dama ina son zai kai ki sabon gidan da za ku koma yau. Za ki gani, za ki zaɓi inda ya miki, duk komai iri ɗaya ne. Sannan za ku biya kasuwa ku siyi abin da kuke buƙata." "Okay Dad, ba matsala." "Shikenan, yanzu ku je ku shirya." "To Dad." Miƙewa suka yi har da su Minal, tare suka fito da Ashirin ɗin. Kallon ta yayi, ya ga alamar ta yi kuka, nan da nan farin ciki ya mamaye shi, ya fara ramawa. Part ɗinta ta wuce, shi ma ya wuce nashi. Takardun ya fara duba, dole ta ce za ta fanshi a exam mana, tunda ta ɗauke komai, 'yan rainin hankali kawai. Sai wajen ƙarfe 4 suka shirya. Minal ne da Mami a gun mota, amma babu alamar Ashirin da Sara. Tsaki suke ta ja. Cikin fushi Minal ta nufi part ɗinsu. A hanya ta ci karo da Ashirin. "Haba yaya, tun ɗazun muke ta jiran ku amma kun je kun zauna." Kallon ta yayi tare da faɗin, "To da ke ni mana. Ni ai ba cewa nai zan dake ka ba." Tare suka juya, kallon ta yayi tare da faɗin, "Ina wannan yarinyar take?" "Wace yarinya?" Harara ya watsa mata. "O, anti bata fito ba? Je ki kira ta ko kuma in tafi." "Allah na gaji yaya." "O, ba za ki ba kenan?" "Zan je, yi haƙuri." Ɗaki ta shiga. "Anti, wai me kike har yanzu baki shirya ba?" "Minal, bana son tafiya, ku je." Saurari, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Labaran Ƙirƙira, wanda channel ɗin One Arewa TV suke kawo muku. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna Yayana Mijina, wanda Hajara Maminati ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Minal take ta yi wa Sara magana akan ta zo su je ta ga gidan kuma su tafi shopping, inda take cewa ita ba ta son zuwa. Za mu ci gaba a episode 4. Ji suka yi an ce, "To ni ma ɗin so nake in fita da ke ne? Kin ga malama, ina da abin yi, in ba ki fito ba ke kika sani." Maganar ta ɓata Minal rai, maimakon ya ba matar shi baki amma yake faɗin haka. Tsaki ta ja tare da ficewa. Ɗakin buɗe durowa gun kayanta, wasu blue ya gani, ya fito da su tare da mayafinsu. "Gashi nan na baki, nan da 5 minutes ki shirya, ina falo ina jiran ki. Kuma wallahi in baki shirya ba Dad zan kira in ce kin ki tafiya, ko kuma in kira mamanki in ce ina miki magana kin ki ji." Yana kaiwa nan ya fice abin shi. Tsaki ta ja tare da miƙewa, dama ta yi wanka ta zauna, ta sa wannan ta sa wancan, har wajen Mintuna 7 sannan ta gama ta sa kayan. Sannan ta ɗauki mayafin ta yafa, tsayawa ta yi a gaban madubi ta kalli kanta, sai juyawa take daidai lokacin ya turo ƙofar. Da sauri ta ɗauki purse ɗinta tare da faɗin na gama. Taɓe baki ya yi tare da faɗin muje. Tare suka fito, kallon ta yayi, ba za ki rufe ƙofar ba ne? Eh kawai ta ce mishi. Mota suka shiga suka nufi gidan. Gidan ya haɗu ba ƙarya, part uku ne, biyu a gefe sai nashi a tsakiya. Haka suka gama zagaye-zagayensu sannan suka nufi kasuwa. Fitowa suka yi suna tafiya, ji ta an ce Aisha Aminu Sara. Da sauri ta juya, zaro ido ta yi tare da faɗin Zainab Aminu Zi. Ashe za mu ƙara haɗuwa? Tsaki Ashirin ya ja suka wuce shi da su Minal. Zainab, a nan garin kike? Eh mana, aure nake a nan. Lallai kam, tun rabuwar secondary sai yanzu, yanzu ma Allah ne ya yi za mu haɗu. Wallahi kuwa haka suka yi ta hira ta yaushe gamu. Daidai za su shiga market ɗin suka ci karo da Kabir, sai sauri yake. Mami ce ta yi saurin cewa ya Kabir, juyawa ya yi, a twins, twins na mom an fito yawo? Wallahi kuwa, aboki ya gida, ya zaman kaɗai ce tunda ka ƙi kai aure? Ni madam ce ta aiko ni, sai sauri nake kar ta yi fushi. Zaro ido Minal ta yi, yaya Kabir, ai yaya ya yi aure bai faɗa ma ba? Kallon ta yayi, ni kike wa wasa? Allah yaya da gaske nake. Tare muke da ita ma, kallon mami tare da faɗin wai haka? Daga kai ta yi alamar eh, kallon Ashram yayi, shi kuma ya juyar da kai cikin fushi ya nufi motar shi. Kallon Minal yayi, ta yi saurin ɗauke kai. Da sauri ya nufi motar yana jiran Kabir, amma ko kallon shi bai ba, ya wuce. Tsaki ya ja tare da faɗin kaji da shi. Sallama suka yi da Zainab ta nufi inda suke. Kallon Minal ta yi, ya na ga yayan naki ya wani ɓata rai. Taɓe baki ta yi, wai dan an faɗa abokin shi ya yi aure shine yake cika yana batsewa. Murmushi kawai ta yi suka nufi cikin market ɗin. Gun kayan kwalliya su Minal suka yi. Ita kuma ta bi wajen kayan sawa. Arabian gowns take ɗiba masu kyau, daga nan ta yi wajen turarurruka, a nan ta haɗu da Ashirim ya ɗauki wannan ya ajiye, ya ɗauki wannan ya ajiye. Ta haɓe baki ta yi tana duba wanda ya mata. Perfect man ta gani, turaren ya kwanta mata sai ta ji tana son ɗaukawa Ashirim amma tana tsoron dizgi. Ajiyar hat ta sauke ta ɗauko turaren. Ya Ashirim, kaga wannan turaren da gani zai yi ƙamshi mai daɗi. Kallon ta yayi, yau ne ta kira shi da Ashirim. Taɓe baki yayi, ni kuma bana so. Bata ce komai ba ta sa a kayanta ta yi gaba. Pad ta gani kala-kala, ta ɗauki wannan ta ajiye, ta ɗauki wannan ta ajiye, tana haka har ya zo gurin da take tsayawa. Yayi yana kallon ikon Allah. In ta ɗauki wannan sai ta yi tsaki ta ajiye. Tsaki ya ja tare da ƙarasawa gurin, tana ganin shi ta ɓoye ta hannunta a baya. Abin dariya ya bashi amma ya dake. Ɗauko Always ya yi tare da sa mata a kayan. Ina tunanin wannan za ta fi, ki ajiye wannan ta hannun naki, kuma ki sauri ki fito za mu wuce. Yana kaiwa nan ya gaba abin shi. Tsaki ta ja tare da faɗin dama da gani ɗan iska ne. In ba haka ba ina ya san wani wadda tafi da wadda ba tafi ba. Kuma ba zan ɗauka ba ma. Har za ta mayar sai kuma ta yi tsaki ta ajiye ta haɗa da wadda ta yi mata. A gun biyan kuɗi suka haɗu da su Minal, sun yi uban shopping kamar wanda za su yi kayan lefe. Haka suka nufi motan aka sa masa kaya sannan suka nufi gida. Sai wajen ƙarfe 6 suka ƙarasa gida, yana fakin kuwa ta buɗe ta fice, amma side na Sara a lock yake. Kallon shi ta yi ta ga ko a jikin shi ma danna wayar shi yake. Kallon shi ta sake, nan side ɗin a kulle yake. Ganin bai da niyyar kallon ta ya sa ta fara neman gun buɗewa na jikin motan, amma bata gani ba dan duk motan ba da wani gane kanta ba. Cikin fushi ta kalle shi, nace nan side ɗin a kulle yake. Kallon ta yayi, eh na sani, sai kin ban abuna sannan zaki fita a motar nan. Zaro ido ta yi, wannan wani abu kuma? Murmushi yayi tare da faɗin haƙƙina. Cikin tashin hankali ta kalle shi sai kuma ta kawar da kai ta shiga ruɗani sosai. Ita dai a novel ko fim tana jin miji yana cewa haƙƙin shi, to shi ma wannan haka yake nufi? A'udhu billah shine abin da ta faɗa. Lallai wannan bai da hankali sosai ma kuwa, lallai ya ce je asibitin mahaukata. Kallon ta yayi, ke fa nake jira dan ina da abin yi. Hawaye ta fara yi, don Allah kai haƙuri, ni wallahi ban shirya ba. Murmushin mugunta yi, Allah sai kin ban ko kuma in ɗauka da kaina. Shiru ta yi mai bata ce komai ba. Ganin ta yi mai banza hakan ya sa ajiye wayar shi ya matsa kusa da ita sosai. Da sauri ta rufe ido, jakar kan cinyarta ya zuge ya ɗauko turaren da ta ɗauka mai ɗazu. Komawa side ɗin shi yayi tare da faɗin na ɗauki kayana, kin tsaya kina ɓata mutane lokaci. Da sauri ta buɗe ido, turaren yake juyawa yana taɓa baki. Unlock ɗin motan yayi cikin tsoro ta buɗe motan za ta fice, saurin riƙo hannunta. Da sauri ta juyo. Leda ya miƙa mata, gashi nan na biya ki.
Abin da kika mun. Fuskar ledan ta yi ta yi saurin ficewa. Dariya ya yi sosai har da riƙe ciki don ya san ta tsorata. Ɗaki ta nufa direct ta zube akan gado. Sai kuma ta miƙe tare da faɗin, "Allah ya isa, mugu kawai." Jin an turo ƙofar ya sa ta saurin miƙewa ta shige toilet ta sa key. Mami ce ta shigo. "Anti Sara, kina ina?" Jin ita ce yasa ta fito. Murmushi ta yi, Na ɗan shiga toilet ne." "Ok, mom tana kiranki." "To, gani nan zuwa." Ajiyar zuciya ta sauke, ita ma wannan mom me take wani kira na oho mata, ni ɗanta ne bana so, ba gara ma da zai auren ma inda zan ɗan samu ma ni ba zan koma gidan ba. Ce miki aka yi ni ma son ki nake? Da sauri ta ɗago tana zara ido. Eh, na ce miki ina son ki ne, sannan kuma wa kika bari ya kwaso miki kaya a mota? Cilla mata kakis ɗin yayi, "In kin ɗebe ki kawo min kina." Yana kaiwa nan ya fice. Oh God, ina zancen zuci kuma ya ma kai ya fito. Ledan da ya bata ta ɗauko, sarƙa da ɗan kunne ne mai kyau sai walwali suke. Sun sha stones pink and purple. Tsaki ta ja har za ta yi wulli da shi sai kuma ta ajiye. Motar ɗin ta nufa ta buɗe ta kwaso kayan sannan ta rufe ta ajiye key ɗin ta nufi gun mom. "Yauwa Sara, kaya ne na sa aka siyo wanda ni in Hafsat ta zo zan bata. Duba ki ga sun yi kyau ko?" Tsaki ta ja a ranta kuma shine na kira na. A fili kuwa murmushi ta yi, ai da gani dole kayan su yi kyau. Duba kayan suke, ba laifi sun yi kyau. Ran Monday ƙarfe 10 ta bar gidan tana da lecture. A school suka haɗu da su Hanifa. Da sauri Hanifa ta ƙarasa gunsu tana farin ciki sai yaƙe baki take. "Hi ladies, kun san wani abu? An sa rana na." Zaro ido suka tare da faɗin, "Dan Allah?" "Wallahi kuwa. Saura ku, wato ran bikin nan za ku cashe. Wayyo wallahi friends, I'm so happy today." Dole ne mu taya murna. Allah ya sanya alkhairi. Amin, amin friends. Haki ce ta yi magana, "Kun ga mu wuce hall. Kun san abokin Sara ne zai yi mana lecture yau. Shi ya ce ba wani test da zai yi ya ruga ya yi." "Waye abokina?" "Sa Ash mana." Murmushi ta yi a ranta ta ce, "Yayana ne kuma mijina." Wai haka suka wuce hall ɗin. Cikin sauri yake shirin ya gama komai ya sa brown suit. Cikin sauri ya nufi gun car key nashi saboda sauri yake ya makara. Key motar jiya yake nema ya rasa, sai na sauran tunani ya shiga nan ya tuna yana gun Sara. Da sauri ya nufi part ɗin shi, bata nan. Tsaki ya ja, ran shi ya ɓaci. Ai kuwa a ƙafa zaki dawo da ni kike wasa. Direba ya kira ya shiga motan gida. Direct school suka wuce sannan ya ce direba ɗin ya tafi. Yana shiga hall ɗin kuwa ya tsit. Wanda take zaune ya kalla ya galla mata harara. Abin dariya ba ta aikuwa ta dara. Da sauri Haki ta kalle ta, ta gefen baki take magana. "Wai ke me yasa baki gajiya da jan magana ne? Me na dariya?" Taɓa baki ta tare da faɗin, "Ba za ki gane ba ne." Ai kuwa kamar jira yake. "Out please." Zaro ido Haki ta yi. Nan hanjin cikinta suka kaɗa. Abin da take tsoro kenan. Miƙewa ta yi. "Not you," ya ce yana kallon 'yan aji. Jin haka ya sa Sara ta miƙe. Haki ce ta kalle shi, "Sa tare muke kuma ma ba ta da laifi." "Oho, ni ita na gani. In ma ke ma kuna buƙatar binta, ai ga nan." Sara ce ta kalle ta, "Ki yi zaman ki please, kar ki fito please." Tana fita ta samu gu ta zauna sai hawaye kuwa yana hall amma sai ita kaɗai. Kabir ne ya zo wucewa ya ganta nan zaune har ya wuce sai kuma ya koma. "Excuse me," ya ce. Da sauri ta ɗago tana share hawaye. "Lafiya kuwa? Ana lecture ke kina nan?" Kame kame ta fara. "Look, I need my answer please, kuma bana son ƙarya." Nan ta faɗa mai. Zama ya a kujerar kusa da ita, iya sai dai fa kina haƙuri da wannan guy ɗin. Halin shi sai shi, ki yi haƙuri. Na ya zauna ya taya ta karatu yana ganar da ita wani abun har wasu suka fara fitowa. Daga masu gulma sai masu taɓe baki. Sun fito a wasu agun sannan su Haki suka fito. Da sauri suka nufo inda take, gaida shi suka yi. "To ga friends ɗinki, ni zan wuce, a kiyaye gaba." "Okay sir, thank you." "You are welcome." Zama Haki suka yi, Hanifa ta fara magana. Ko dai ko dai ko dai ko dai me?" In ji Haki. "Ah, kika sani ko da shi zami?" Da sauri Sara ta kalle ta sai kuma ta yi shiru. Wani saurayi ne ya nufo inda suke, kallon Sara ya yi. "Sa ya ce yana buƙatar ganin ki a ofis ɗin shi." Yana kaiwa nan ya wuce. Tsaki ta ja, shi mutum kullum daga an yi abu sai ya ce to my office. Wannan mutumin ni kaɗai ya tsana? Wallahi kuma ni ma na tsane shi tsana sosai. Ke dai tashi ki je, Allah ya tsare. Yana zaune a office Kabir ya yi sallama ya shiga ya zauna rai a haɗe. Kallon shi Ashirim ya yi. Dariya. "Men, ka zo ka zauna amma ka wani haɗa rai, me ke faruwa?"
Oho, ban sani ba. Me yarinyar mutane ta ma ka bi ka wani tsane ta? Oho, is that? Na ga dai baka san alaƙata da ita ba, so ina ruwanka? Oho, ni bai daman ba, dama ai ba ka ɗauke a matsayin ɗan uwa ba. Shi yasa baka sanar min da wanda kake da alaƙa da shi. Look, yanzu wai me kake son a yi ne? Oho, ai wallahi ka ban kunya. Wai ka yi aure ko gayyata babu? Sannan kuma ko ka sanar mana da ka yi aure, wallahi ka ban mamaki. In baka manta ba, akwai lokacin muna zaune da kai a wannan ofis ɗin kamar haka daddy ɗina ya kira ni ya ce in je yanzu. A gaban ka na tashi na tafi, ka san da na je me ya ce? An ɗaura min aure da ƴar uwata. Ni ma ban san da zancen auren ba, haka ita ma bata sani ba. Kawai muka ji an ɗaura mana aure. Haka muka yi haƙuri muka bi umarnin iyaye, ba wai don muna son juna ba. Kuma ka san wani abu? Farkon haɗuwata da ita yarinyar nan a nan school ɗin ne. Ta mun rashin kunya. Tun daga lokacin na tsane ta, haka zalika ita. To kuma meye abin yaɗa a wannan lamarin? Wato kana nufin yarinyar tana school ɗin nan? Yes, of course. To ni ina son ganin ta. Daidai lokacin ta turo ƙofa tare da sallama. Da sallama ta tashi. Ganin Kabir ya sa ta saki murmushi tare da faɗin, "Sannu da hutu sa." Yawwa, friends, kin zo ba sa ɗin naki haƙuri ne? Taɓa baki ta yi kawai. Kallon Ashram ta yi. Gani, eh na ganki. Kin saya min mota ne ko kin ban kuɗi ne sanda zan siya mota? Daga cewa ki kashe kayanki a mota sai ki wani riƙe min key na mota? Wait aboki, ni fa ban gane ba, za ku wani sa ni a duhu. Kallon shi yayi, wai matata ce. A hakan? Zaro ido yayi, she is your wife, amma Allah baka da kirki. Matarka ka kora a lecture? Allah ya shirya, dole in je in faɗa professor zancen auren nan, amma ka yi sa'an beautiful mata, bari in baku guri. Yana kaiwa nan ya fice. Ni fa ban gane me kake nufi ba. Tsabar rashin mutunci kika riƙen key mota na, yau sai a ƙafa na zo. Zaro ido ta yi, a ƙafa? Eh, a ƙafa, ko na yi ƙarya ne? Murmushi ta tare da faɗin, wa ya sani? Kika ce me? A'a, na ce yanzu ya za a yi? Dan gaskiya ne ba zan ɗauke ka a mota na ba. Murmushi yayi, is that? Eh, ba ni kaki naki. Gaskiya ba zan bayar ba. Miƙewa yayi, na ce ki bani. Ni kuma ba zan bayar ba. Juyawa ta za ta fice, yayi saurin riƙo ta. Ni fa ka sake ni, wannan ai rashin mutunci ne, kuma ba zan zauna tare da kai a mota na ba. Riƙe ta yayi da ɗaya sannan ya fara neman key ɗin a jakanta. Da sauri ta zuge aljihun jakanta ta ɗauke key ɗin. Miƙo min key ɗin nan. Na ƙarfi ne, tun muna mu biyu ki ban. Hannunta ta ɓoye a baya tare da danƙe key ɗin sosai. Matse ta yayi sosai ya fara kiciniyar ƙwace key ɗin, amma sam ta ƙi saki. Aiko ta sha muntsini amma ta ƙi sake. Sauke numfashi yayi, wannan 'yar banzan ba za ta saki ba. Ki ban key ɗin nan. Ni fa ba zan bayar ba, sai dai ko me za ka yi kai. Fuskan shi ya matsa dab da ita. Ban key na ce. Ture shi ta hauyi. Me hakan? Ban key na ce. Ni fa ba zan. Kissing nata ya fara unexpected. Zaro ido ta yi tare da sakin key ɗin. Sakin ta yi ya koma ya zauna sannan ki nemi wanda za ku tafi tare, don ba zan jera da ke ba. Hawaye ta fara, Allah ya isa, mugu kawai. Da sauri ta fice ta bar ofis ɗin. Gunsa Hanifa ta je ta zauna, kallon ta Haki ta yi, what's wrong, na ga kin fito a wani hargitse? Ba komai, kawai dai rashin mutunci ne da ya saba yi mun. Ni kuwa Sara, wannan abin na ɗaure min kai. Kwata-kwata ba ku jituwa haka ku kuma Allah ya yi. Murmushi ta yi kawai. Hanifa ce ta karɓa, kika sani ko da wani abin da ba mu sani ba? Look, ke Hanifa kina da fassara. Haki please, yau zaki sauke ni a gida kafin ki wuce? Hanifa ce ta yi magana. Motar ki fa ta samu matsala. Ni fa ban ga wata matsala da ta samu ba, na ga kusan tare muka zo, kuma lafiya motar ki take. Wani Hanifa in tambaye ki. Okay, ina ji. Na ga dai ba ke na ce zaki sauke ni ba, amma sai wani tambayoyi kike mu. Wai dan Allah ke ba ki gani ki yi shiru ne? Allah sarki, daga tambaya sai cibi ya zama ƙari, kuma ai dole in tambaya, na sani ko da ɓoyayyen lamari. To Allah ya shirye ki. Haki kam dariya kawai tai. Haka suka yi ta zama har aka shiga wata lecture ɗin. Sai wajen ƙarfe 3 suka gama, a tare suka fito daga lecture suna hira. Daidai lokacin Ashirin ya fito ya shiga motar Sara. Sara na kallon shi, su Haki kuwa sai surutu suke. Hakan ya mata daidai, daman ta san ba ta son su gani. Tashin motar ya sa hankalinsu ya koma gurin. Da mamaki suke kallon motar don ba su saba ganin wani a ciki ba. Hanifa ce ta fara magana, Sara, kika ce motar ya samu matsala. To waye a cikin mota? Driver ne na kira ya ɗauki motar. Taɓe baki suka yi kuwa ya shiga mota. Haki ta nufi unguwar su Sara.
A bakin gate ta yi parking tana horn. Haki na gode, ba ma sai kin shiga ba, na gode, sai gobe. Amma jibi bana tunanin zan zo lectures. Saboda me? Eh, za mu yi baki kuma baki ne za su hana ki zuwa lectures. Kin ga gobe za mu yi magana. Bye. Okay, bye. Part na mom ta nufa, suna falo suna hira. Gaida ta mom ta yi sannan ta nufi part ɗinta. Wanka ta yi sannan ta ci abinci, ta kira mama suka gaisa. Kin motar Ashirin ta ɗauka ta nufi part ɗin shi. Sallama ta yi, ba kowa a falon, zama ta yi tana jiran ko zai fito. Ta yi wajen 10 minutes a zaune bai fito ba. Hakan ya sa ta nufi ɗakin shi. Tura ƙofar ta yi tare da sallama. Ba kowa. Ba kowa a ɗakin sai ƙarar ruwa take ji. Wani envelope ta gani a side drawer shi. Ƙarasawa a gurin ta yi ta ɗauka. Hotuna ne, zarowa ta yi tana gani. Hoton kamar ta santa a ciki. Tunani ta lulluƙa.
Ya aka yi?
Na so irin a ce maka ni ɗan gidan gwamna ne, ko kuma irin a ce ma ni ɗan gidan irin hamshakin mai kuɗi, ko kuma irin tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kirifkewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashi.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me dai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda ba?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kai sai ni.
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.